Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
Jama'a masu kalamu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Ladi. Muna 22 ga watan Zulkida, shekara hijiriya ta 1444, wacce ta daidai da ranar 11 ga watan Jini, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa kamar yadda muka yi alkawali a jiya na cewa za mu dawo bisa kan zance na wasan ƙwallon kafar nan da aka buga, wanda aka buga shi a can Stade General Seyni Kountché, wanda kuma ya samu halartar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum, inda wato a yammacin jiya kin ne 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Garde Nationale tare da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na gidan Duwan ne suka gudanar da wannan wasa na cin kofin ƙasa. Ga ɗan takaitaccen rahoton da muka haɗa a kai. Da misalin ƙarfe 4 daidai ne shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya buga ƙwallon farko da zumar ƙaddamar da gasar cin kofin ƙasa a yammacin jiya a hilin wasa na Stade General Seyni Kountché da aka kara a tsakanin 'yan wasan Garde Nationale da na Duwan. Mu tuna muku da cewa dai a shekarar bara ta 2022 'yan wasan Duwan ne suka lashe kofin, yayin da a shekarar bana sai kofin ya koma hannun 'yan wasan Garde Nationale. Abinka da mai rabo aka ce sai mai shi. Wannan ɗin kuwa da ci 1 a banza ta hanyar Ciro Bitan, wanda Malam Abdulaziz Sani ne ya zira ƙwallon ba tare da wata wata ba. A ƙarshen wasan buga ƙwallon, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ne ya miƙa musu wannan kofi a cikin murna da walwala. A jawabin da ya yi, ya yi musu huɗuba da cewa su ƙara sanya kuzari domin hiddo da sunan ƙasar Nijar a idon duniya ta hanyar wasan ƙwallon ƙafa. Ministan kasuwanci Alkache Alhada tare da haɗin gwiwar ministan kiwon lahiya Dr. Idi Iliyasu Mai Nasara sun kasance a jihar Dosso domin tare wata tabar sigari ta jabu da aka shigo da ita a jamhuriyar Nijar.
Minista wanda ke kula da al'amarin kasuwanci Alkache Alhada da minista wanda ke kula da kiwon lahiya da al'umma da kuma wato kawo agaji Idi Iliyasu suka zo nan birnin Dosso. Wannan isarwa da suka yi, sun zo ne dai su ba da ƙarfin gwiwa zuwa ga ma'aikata wanda suke kula da wani sashi na kasuwanci da kuma wato lalle ma'aikata na Police National da ke nan cikin jihar Dosso game da wani jan ƙoƙari da suka yi, inda suka kama wani kumsoshi na sigari, wanda kuma lalle sigari ne wanda musamman ma ba a ba da uzinin wato lalle shiga da ita a cikin ƙasar mu ta Nijar. To wajen dai kimanin wato lalle karton 6,450 wanda kuɗin sun wuce miliyar 3 na faransefa ne wanda aka kama. To ta wannan fannin lalle azimin shi minista Alkache Alhada ya yi jawabi kuma inda isar da wato lalle jin daɗin su da ƙoƙari da wanda su wani jami'an suka yi. To haka nan ne rahoto ko kuma ce lalle jawabin da ya yi, ga dai raskwana da shi ministan kiwon lafiya Idi Iliyasu ya mana da Hausa, sai mu saurare shi.
Na farko zan maimaita abin da ministar na kasuwanci ya faɗi. Ya jinjina ma gwamnan jihar Dosso da ma'aikata na hukumar shi masu kula da binciken duk wata taba, duk da wani abu na kasuwanci na jabu wanda ke shigowa cikin ƙasa. Ya jinjina ma ma'aikatan police, ma'aikata na Ministère de l'Intérieur, tun da husa'a ce ta waɗanga dai ƙwararrun ta ba da damar yau kaga an ka zo sun ka gano taba ta jabo kusan karton 6,000 sun shigo nan cikin ƙasar, waɗanda adadin kuɗin na sefa ya da miliyara 3, ya da kenan miliyon 3,000. Wannan babban aibi ne ga ƙasa, wannan babban matsala ce ga ƙasa, balle da ita wagga taba ba ta cikin ƙa'ida, ba ta cikin ƙa'ida ce, taba ce ta jabu kuma tana ɗauke da wani launi wanda ke iya kawo cikas ga lahiya ta ɓutan mutum, wadda ke iya sa mutane abubuwa daban-daban yau irin abubuwa wanda muke gani ga matasa. Ita harkar taba ya kamata kakin a shigo da ta cikin ƙasa, lalle duk da tana cutawa, mutane suna shanta, Amma akwai abin da ake ce ma autorisation. Akwai takarda ta muhimmanci wadda ya kamata a ce su sun tambaya na ministar ta commerce, wannan ba a yi shi ba. Na biyu, in ka diba game da irin tax, irin lanhu wanda an ka azama taba don a ƙara hidda ma mutane buƙatar shanta, wannan ya zube wannan lanhu. Ya kamata a ce shekara wata wanda ya kama na shekara zuwa yau an samu kamar lanhon adadi miliyar 4 na lanhu na sefa. To ko dala ba a samu ba, kuma ana ganin wannan taba tana shigowa. Kenan mutane suna da wata hanya wadda sun ka kirkiro mugunya hanya, kuma wannan mugunya hanya ma da sun ka bi sai zamanto suna kawo ma taba ta jabu. Inda ma taba ce wacce ne wadda an ka sani, wadda ake ganin inda za ka shigowa da ita kana shigowa hanya ta ƙwarai, an rubuta duka irin matsalar take sawa in ka sha dan kanka. To sai sun ka hiddo da wata hanya wadda taba da suke shigowa ba ya ma gane taba ce. Kenan mutum zai shanta ta kawo mai matsalar kiwon lahiya, ta kawo mai matsala kai abubuwa da duk wanda muke gani yau na asha, irin waɗanda tabobin da su ne ke sa su.
To an yi wannan bikin da ne a gaban shugaban wato lalle gwamnan jihar Dosso Albashir Abubakar da kuma shugaban ɗakin shawara Mamman Turba da magabata na fannin bariki da kuma wato lalle da meri da ke nan birnin Dosso.
An kawo ƙarshen zaman taron nan na ƙara wa juna sani akan sha'anin kiwo a tsakanin jamhuriyar Nijar, musamman ma jihar Damagaram da tarayyar Najeriya, cewa da jihar Jigawa. Shi dai wannan taro ya samu halartar gwamnan jihar Damagaram da wata muhimmiyar tawaga a bayansa, inda kuma aka tattauna muhimman batutuwa da suka shafi yadda za a bunƙasa sha'anin kiwo a tsakanin garuruwan guda biyu. Kasim Mutari na ɗauke da ƙarin bayani.
Isowar shi wato babban birnin Dutse, wanda shine hedikwatar wannan jiha ta Jigawa, gwamnan jihar Damagaram Malam Lawal Ahmadu Madugu, wanda ke tare rakiyar shugaban majalisar mashawarta na jihar Damagaram Ahmadu Hassan da kuma wato kusoshin hukumomi daban-daban, sun samu gagarumin tarbe daga dubti gwamna, wato ina ne mataimakin gwamnan jihar Jigawa, Injiniya Aminu Usman Gumel, wanda nan take gwamnan guda biyu wato suka samu suka tattauna a kai tsaye bisa kan mahimman abubuwa waɗanda suka shafi zaman rayuwar al'umma wannan jihohi wato guda biyu. Tsawon kwanaki guda 3 mahalarta wato wannan taro sun ba da ƙarfi bisa kan maganar sa hannu kan wannan babbar yarjejeniya kan wannan ayoyin dokoki daban-daban wanda su inganta duk sa'anin kiwo da zurga-zurga ta makiyaya da manoma a cikin wato wannan yanki guda biyu, musamman ma jihar Jigawa ƙasar tarayyar Najeriya da kuma jihar Damagaram cikin jamhuriyar Nijar. A rana ta biyu ta wannan rangadi, mambobin tawagar gabaki ɗaya sun kasance a babban ɗakin shawara inda aka je domin sa hannu kan ita wannan yarjejeniya. Gwamnan jihar Damagaram Malam Lawal Ahmadu Madugu ya yi unhwani da wannan dama domin isar ma wato hukumomi na jihar Jigawa da na ƙasar tarayya gabaki ɗaya gaisuwar mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wato Mohamed Bazoum, da kuma al'ummar Nijar gabaki ɗaya, saboda irin wannan ƙarfafa danƙon zumunci da hulɗa tsakankanin jihohinmu guda biyu, tsakankanin ƙasashenmu guda biyu.
Wannan aiki da muka zo yi, na yi babban farin ciki saboda kawo da kun gani abu ne na farko wanda zai ƙara ƙarfafa dangantaka ta zumunta wadda ke da kwai tsakanin jihar Jigawa da jiha ta Damagaram. To musamman wannan tahiyya ita ta ƙunshi abin da ya shahi zirga-zirga ta busashe da kuma waɗanda suke tare da su tsakanin wannan jihohin guda biyu. To abin da muka ji daɗin sosai, yau mun samu wanda suka goya mana baya saboda sun ga ƙoƙarin da muke nan muna yi don saboda makiyaya da manoma su yi al'amuransu lami lafiya ba cikin tashin hankali ba.
Daga nashi wajen, mataimakin gwamnan jihar Jigawa, ina ne wato Injiniya Aminu Usman Gumel, shi ma ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi game da kasancewar wannan tawaga. Ya yi fatan gwamnan jiha ya isar ma al'ummar jihar Damagaram da na ƙasar Nijar gabaki ɗaya gaisuwar al'ummar wato Jigawa da ta tarayyar Najeriya gabaki ɗaya. Sannan kuma ya nuna mana farin cikin shi game da wannan sa hannu da aka yi akan wannan ayoyin dokoki.
Babbar rana ce a gurinmu a wannan jiha tamu ta Jigawa, kuma muna fata wannan ya ƙara ƙarfafa mana wato ƙarfin gwiwa domin a taimaka junanmu da addu'o'i da kuma neman yadda za mu ci gaba gaba ɗayanmu.
Allah ya taimaka mana. Allah ya sa da abin da muka ƙudurin da muka yi ya kasance mai amfani ne ga al'ummarmu ga baki mu.
Daga nashi wajen, shugaban wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta Ropen ta makiyaya, Ahmadu Halidu, ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ba sa'ar ƙirƙiro da wannan niyya ta gari, wanda nan gaba tubarkalla Allah kaɗai ya san mafi yawan al'ummar da za su ci moriyar wato wannan yarjejeniya, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi. Ya yi fatan dukkan ɗaukacin al'umma za su kawo tasu gudunmuwa nan gaba domin haza al'umma su gani a ƙasa game da wato wannan gagarumin aiki da aka samu aka shinhuɗa. Mu sanar da ku cewar wannan sabga duk ta wakana ƙarƙashin jagorancin ƙwararrun ma'aikata wato na ƙungiyar ECOWAS, ina nihin ƙungiyar CEDEAO.
Kamar sauran jihohin ƙasar nan, jihar Damagaram ma ta gudanar da jarrabawar tserere na wato jami'an kwana-kwana da ake ce musu sapeur-pompier a jarrabawarsu ta shekarar bana ta 2023. Hawa'u Ali da Lawal Usaini sun aiko mana da rahoto.
A jimilce a huskar jihar Damagaram, matasan da suka yi wannan jarabawa, musamman mata, gudu na wato sapeur-pompier wanda ake cema 'yan kwana-kwana, yawansu ya kai 340, daga cikinsu biyar ɗiya mata ne. Gudun ya kasance kamar haka: a huskar officier collatéraux, su sun yi na nisan kilomita 5 ga maza, 4 ga mata. Sai kuma sauran matasan, wato masu wannan jarabawa, sun yi maza kilomita 8, mata kuma kilomita wato 6. Hakan ya sa da sanyin sahiya magatakarda na jihar Damagaram Haru Mamman ya kasance domin kaddamar da fara wannan jarabawa, inda ya yi musu galgadi na musamman a yayin kaddamar da fara wannan jarabawa na cewar aiki na sapeur-pompier, ko mu ce 'yan kwana-kwana, ba ƙaramin aiki ba ne, saboda aiki ne mai mahimmancin gaske, yana kula da kare lahiyar al'umma, yana ceton rayuka da dai sauransu. Kafin yake yin fata na gari ga su wato wa'innan matasa. Mu tuna muku da cewar insha Allahu a ranar Lahadi ne mai zuwa za a gudanar da jarabawa a rubuce, musamman ma ga wanda suka samu suka ketara a wannan jarabawa ta gudu.
Sai mu koma a fagen siyasa, inda jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya reshen jihar Dosso ta gudanar da wani zama na musamman, inda kuma suka tattauna batutuwa tare da fahimtar juna. Abokanan aikinmu na jihar Dosso sun aiko mana da rahoto.
A lokacin da ake gudanar da wannan zama na majalisar jiha na wannan jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya da ke nan Doso, da warin dai fatiha aka karanta, sannan aka ɗauki bayani. Wannan bayanin shine magatakarda na wannan jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya na bariki na Doso, Alhaji Muhammadu Hassan, ya ce da sunan shugaban wannan jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya na barikin Doso, Alhaji Ahmadu Sule, da bai samu dama ba, ya ce yana jinjina da miƙa godiyarsa zuwa ga wannan babban bikin da aka yi. Sannan wannan magatakarda na wannan jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya na jiha ta Doso yake da sunan shugaba na wannan jam'iyya ta jiha, Alhaji Sani Usman Dandije, kuma da sunan shugaban wannan jam'iyya ANDP Zaman Lahiya na kasa, Alhaji Musa Hassan Barazi, yake yana nuna godiyarsa da jinjina zuwa ga duk illahirin 'yan jam'iyya maza da mata wanda suka halarci wannan babban bikin. Sannan aka saurari wannan jawabin shi kanshi shugaban jihar na wannan jam'iyya ANDP Zaman Lahiya, Alhaji Sani Usman Dandije, wanda ya ce yana kira ne zuwa ga mata da su kansu kuma matasa, ya kamata su kawo nasu gudunmuwa, a hada kai, a yi ƙoƙari a gani yadda za a samu a ci gaba da wannan jam'iyya ta ANDP Zaman Lahiya. Sannan aka saurari shi kanshi Alhaji Mazu Hamidu ya yi bayani kamar haka.
Yau mun yi taro na région kin Dosso na Conseil régional da sunan ANDP Zaman Lahiya région de Dosso. Abinda an mafarin wannan taro, mun yi shi ne mu gwada ma duniya da in ma zaman lahiya yana kwance ne, yau ya tashi da kwana daga bakin yau ko ga wannan watan da muke ciki, in Allah ya yarda. Kuma yadda kuka ga muka yi wannan taron, to insha Allahu za mu bi sau da ƙafa, département zuwa commune zuwa cellule de base duka, don mu farfado da wannan partinmu mai girma wanda ake ce ma ANDP Zaman Lahiya. Abinda muke kira ga militants da al'umma gaba ɗai, duk wanda aka ce yana son ci gaban Nijar ne, ya dawo ya goya ma partin ANDP Zaman Lahiya.
Saboda kowa abin da shike nema kenan, zaman lahiya. Kuma duka muna tabbatar da Nijar ta shaida cewa ANDP Zaman Lahiya parti ne mai son ci gaban Nijar, mai son zaman lahiya, mai son ci gaban ƙasa, kuma parti ne wanda ke da alkawali. Wallahi wannan taro an cimma guri, tunda kowa ya gani conseil régional ne. Membre ne mun ka zaɓa, don yau yadda mutane suke da niyya, suke da guri, inda a ce mu yi taro na région ne, to Doso ban ga inda muke da wuri dai ga yau yadda zaman lahiya muka halka da kwana, ba mu ga inda za mu samun wurin da za mu tara mutane a ce mun yi taro na région gaba ɗaya.
Bayan wannan jawabai duka, mu tuna muku da cewa da wurin wannan babban zaman taron da aka yi na wannan jam'iyya ANDP Zaman Lahiya, lalle an samu halartar manya-manyan 'yan jam'iyya wanda musamman su ma suka halarta wurin wannan biki, kuma aka yi da kiɗan mintuttuka kaɗan zuwa ga marigayi wanda ya ƙirƙira wannan jam'iyya ANDP Zaman Lahiya, Alhaji Mummuni Jarmakwai Adamu, kuma da mataimakinsa wanda ya biyo bayan shi, shi ma marigayi Alhaji Musa Mummuni Jarmakwai, wanda a lokacin da suke cikin wannan jagorancin wannan jam'iyya, lalle sun yi aiki na abin a zo a gani, na ganin cewa sun haɗa kan duk illahirin 'yan wannan jam'iyya. Kahin a roki Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya sa kwanciya hutawa, kuma mu da muka yi sauran baya Allah sa mu cika da imani.
Gwargwadon labarin da ya sawaka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Alhaji Bizu Abubakar da ya shirya mini ya tsara shi, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. Ma'assalam.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s'abonner domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.